معارف تراهم سكوتا والمقام مشيرا. كلام قديم لا يمل السماء يكون على جميع القديم نورا.
خديمك هذا أسقي كل برهة وآي بي طول الزمان قبو. خديمك ملك الملوك وأمرا، خديمك مهدوم الملوك أميرا. مداء أمينا في الأوالي مكل فيرشدهم والإله بصيرا. رجائي وزني في الحبيب ويبي كبير ألقاه
كبيرا كبيرا. بجاه عظيم الجاه أحمد سيدي
ومن هاجروا أو من نآه نسي. عليه صلاة إذ يفض تفوه لمن قد كان منك عشيرا. نعم، صلى الله عليه وسلم.
كلام قديم لا يمل.
Wa qadaratu haƙiƙa wa qarratu sun kiwata rauda ma'arifin dausayin nan na ma'araka fi tilka a wannan mazaune. Tarahum sukutan, yace kana ganin su sukutan sun yi kawai, sun yi shiru. Wal maqamu mushira, amma muqamin shi yake nuna su, zaka san su sun yi shiru kamar ban san komai ba, nan kuma muqamin su shi yake nuni zuwa gare su.
كلام قديم لا يمل.
Yace zance ne fa wanda yake kadimi, la yumallu sama'uhu, da ba a ko wato kosawa da jinsa, ya kunu da yake zamowa humuran mai tafiyar da hankali ala jam'il qadimi afsan wannan taron nasu wanda yake kadimi, irin taron da suke da yake cewa bi maq'ad sidiqin jalisi na jalisuhum muluku jumu'il maliki na qadira, suna wani mazauni na gaskiya. Yawwa, suna zaune jalisuhum shugaban mazauninsu shine muluku jami'il maliki na, suna tare da Allah ne bi maq'ad sirkin inda malikin muqtadir. Yawwa.
خديمك هذا أسقي كل برهة.
To shine shau yake addu'a, yace khadimuka wannan bawa naka ya rasulullahi, wannan baran nan naka asqihi ka shayar da shi kulla barhatin a kowane zamani.
وأحيي به طول الزمان.
Wa ahyi bihi quburan, kuma ubangiji ka rayar da matattu da shi dole zamani tsayin zamani. Nan matattu ba wai wanda ya mutu mutuwa wannan hisiya ba da ake gani, a'a, wanda zuciyarsa ta mutu ya zama babu Allah tare da shi, zuciyar ta mace, rayuwar ta zama kamar ta dabbobi. Dan gasan wani za a gan shi gashi mutum ne amma kuma matacce ne, da yawa wani raye ne amma a to a zuciyar da ya zamo babu soyayyar manzon Allah, zuciyar da ya zamo babu tsoron Allah, babu kyakkyawan aiki, babu bin Allah, babin annabi, ai wannan matacce ne ko da ka gan shi a raye. Shi kuma wanda ya zama ya mutu, in dai ya tafi da imani, zuciyar cike da san Allah da san annabi da kyakkyawan imani, to wannan kuma sai ya zama shine rayayyen ko yawa. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un inda rabbihim wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zaci waɗanda suka mutu akan tafarkin Allah wai matattu ne, ba matattu bane, ahya'un inda rabbihim, rayu ne gurin ubangijinsu. Yawa, to shine cewa yake addu'a, yake cewa to wannan tunda dai khadimin ka ne ya rasulullahi, to shi ma ka shayar da shi irin abin da aka shayar da wa'ancan, shi ma ka shayar da shi ya rasulullahi, kuma ya zamo an raya kabarurruka shine matattu da shi. In ka duba kuma Allah ya amsa addu'ar. Yawa, irin wanda Allah ya raya din da shi, matattun an raya su kuwa. Yawa, wanda ya je gurinsa sai ya zama cikakken masoyan annabi. Na'am.
خديمك ملك الملوك وأمره.
Ya ce ya rasulullah, wannan hadimin naka ka mallaka masa almuluka sarakuna
وأمره.
Da duk lamarinsu ka mallaka, tun da dai hadimin annabi ne, bai dace a ga hadimin manzan Allah kaskantacce ba. Kana hadimin annabi, kana na Allah, kuma ya zama kana kaskanta gurin sarakuna? A'a, ai in dai kai hadimin annabi ne, to a ga sarakunan su ne suke binka. Yawwa, shine magana, shine yake addu'a yake to ya rasulullah, wannan hadimin naka tunda dai hadimin ka ne, to bai dace a ce na durƙusa a sarakuna ba, su sarakuna su zama hadimansa, wa amraha da kuma lamarinsu duk su zama suna bin sa.
مخدوم الملوك.
Ya ce wannan hadiminka, tun da dai hadiminka ne ya Rasulullahi, ya zama mahadumul muluki, ya zama sarakunan duniya ne suke masa hidima. Amira yana sarki, sarakunan duniya yawwa su za su zo su dinga masa hidima, kuma Allah ya amsa masa. Amma yana daga cikin tozartar da kai yanzu ko malami ne yana malami, cikakken malami, ai bai dace ya je na durƙusawa yana wulakantar da kansa gurin yan duniya. Ba ce kaka in Allah ya ba mutum martaba ka girmama shi, ka bashi martabarsa. Yawwa, to amma kai ma kuma a baka wannan martabar da Allah ya baka ta addini. Yawwa, yadda in ka san baka kai ba to sai kai da baya da baya, amma in dai kai ka kai ka kai ka kai, to dan dai mu al'ummar mu yanzu ba ɗauki sha'anin addini ba ne da muhimmanci. Tunda muna cikin wata irin al'umma, duk irin abin da ka sani na addini da irin takawarka kai ba komai ba ne. In dai ba wannan takardar ne da kai ba wadda aka je aka rubuta da turanci, ya zama kana da NCE ko diploma ko digiri, to a yanzu shine mai daraja. Amma ko mai ka sani na addini a yi ta al'ummar yanzu, to wannan kai ba komai ba ne. Yawwa, to shine nan Shehu yake addu'a yake cewa to shi hadimin ka ya Rasulullahi ga abin da zaka miƙa masa, kuma in ka duba sai ga Allah ya masa haka. Shine abin da muke faɗa. Malam Muhammadu na Gabari yana nan sahibin shehi, Allah ƙara man lafiya. Wata rana Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu ya zo yana nan Gabari, to Shehu Ibrahim kuma ya zo garin nan. Sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya turo a kira masa Shehu Gibrima. Da ya turo, an ce wanda aka turo Shehu Faruku Salga ne, inda ka san an da lokacin shi yana da mota. Saboda ka ya zo nan Gabari, suka tafi, aka gaya Shehu Gibrima, Shehu Gibrima ya tafi wajen Shehu da shi da Malam Muhammadu da shi Shehu Faruku Salga. An ce da suka je suka shiga cikin gidan sarki, sai suka ga Shehu yana zaune ya ɗora ƙafarsa ɗaya a kan ɗaya, ga sarkin Kano Halifa Muhammadu Sanusi na farko, Shehu Muhammadu Sanusi na farko, shi kuma ya tankwashe ƙafa yana wa Shehu Ibrahim fifita. To abin da zai ba sarauta fa irin ta da, kuma a sarkin ma fa sarkin Kano, a sarkin Kano ma kuma Shehu Muhammadu Sanusi Halifa. Dattijai duk sun ba mu labari irin ƙasaitan mulkinsa a lokacinsa, a ce ga wani baƙo ya zo har ya masa fifita. To kaga da mamaki ko? To sai ka duba nan wajen daman yayin addu'a ya ce tun da dai hadimin annabi ne, to Allah ka hore masa sarakuna su zama su ne hadimansa. Yawwa, ko ka a Ghana ma an ce an yi haka, da ya je Ghana sai ya zama shugaban ƙasar Ghana, masu tsaronsa suna bin sa, amma in shi zai fito daga mota sai ya je ya buɗe wa Shehu ƙofa tukunna, in zai shiga ya je ya rufe masa sannan zai koma inda yake. An ce Shehu yana gana haka sai a nan wasu suka ce a nan ne ma wannan baitin, sai ya ce hadimuka mahdumul muluki amira, hadimin manzo Allah, to shi kuma shine hadimin sarakunan duniya. Yawwa, to shine. To amma kaga duk Shehu ya ce kamar yadda Barhama Jab yake faɗa, sanda Shehu suka da Sani wannan Abdullahi Bayero a Maka, ya zama yana wata Shehu hidima. Ya ce to duk wannan abubuwan da aka yi Shehu, wala yaftakhiru Shehu bi zalika, Shehu baya alfahari da wannan, yana alfahari ne da wanda aka yi masa wannan saboda sababinsa, saboda annabi. Ya san hidimarsa ga manzon Allah ne, Allah ya masa wannan. Yawwa, kuma idan ka duba za ga dukkanin bayan Allah wanda suka biyo wannan warasa sai ga su ma Allah ya musu haka. Yawwa, yanzu yanzun nan da sassafen nan da na zo na shiga cikin gida, abin da na gani kenan, sai wannan baitin ya faɗo min, hadimuka mahadumul muluki amira. Na shiga akwai yaro nan wajen wanda ya zo daga Zaria wanda muke ce ma Dakta. Ai daktan ne, tun da ya je yi karatun ya karanci likitancin. Ina shiga cikin gida sai na gan shi a nan ƙofar babu kundi da anin yana shara, yana ta share wajen. A zuciyata sai na ce Allah kenan, kaga sarakunan duniya. Shehu ya koma zuwa ga Allah, amma kuma ga wani wanda mai ilimin boko, a ilimin bokon ma ilimin likitanci, amma ya gashi da sassafe ya zo yana sare masa gidansa. To kaga duk irin wannan kenan. To in ka ba Allah haka, in ka ba Allah sai ga wanda suke sarakunan duniya sai zo kai ma sai su dinga banka, kana ki suna banka, ka koma zuwa ga Allah banka suke. Yanzu yanzu nan na ga haka, Dakta sunansa Bukhari, mutumin Zari ne, muna tare da shi a nan wada. Yanzu sai na zo na gan shi yana shara, na ce a zuciyata ina gani ya gaishe ni na wuce. Na ce kaga mahadimuka mahadul muluki amira, shi mai gidan ya wuce amma gashi ya zo ne masa hidima.
Yawwa, to haka lamarin Allah yake. Yawwa, ko kai ka ba Allah sai Allah ya ma haka. To shi ma kuma mai yin hakan ya samu sa'ada. Kai da ka zo ɗin kaga bayan Allah haka ke musu hidima, ka ajiye komai, duk abin da Allah ya baka na duniya ko wani ilimi ko wani wayewa ko mene ka ajiye kake musu, kai ma kuma ka samu sa'ada. Na'am, mu je.
مطاعا أمينا في العوالم كلها.
Ya ce wannan hadimi naka ya Rasulullah ya zamo abin bi
أمينا
kuma amintacce a dukkanin alam gabaki da duk inda ya je zama abin bi.
في العوالم كلها.
Tun da dai hadimin annabi ne, bai dace a gan shi kaskantacce ba.
فيرشده نعم، فيرشده النحو الإلهي.
Shi kuma wannan awalam ɗin in sun biyo shi ina zai kai su? Ya shiryar da su na hawal ilahi zuwa ga Allah. Basira, yana mai halin basirarsa. Yawa, in sun zo su halitta daman muradin ka ga in Allah ya turo ma halitta, to ka kora su zuwa ga Allah, ka nuna musu Allah, ka nuna musu addini. Yawa, ka zama halifan annabi, al'ulama warasatul anbiya'i. Yawa, magadan annaba. To ya zama duk wanda ya zo ka nuna masa Allah, ka nuna masa annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم، رجائي وزني في الحبيب وهبي
Ya ce ƙaunata da kuma zatona filaha a cikin masoyina wa hibbihi da masoyansa.
كبير ألقاه.
To ni fa raja'i na fa kabirin mai girma ne, abinda nake nema gurin Allah da gurin annaba abu ne mai girma. Eh, to yanzu wani ya ji wannan addu'an sai ya ce ah, to ai ya san wanda yake roƙa ne, shi yasa kaga yana roƙan manya-manyan abubuwa. Ya san mai roƙa ne. Yanzu misali, takadirin misali, wani sai a kai shi gaban Dangote ko BUA, sai a ce ka je ka roƙi wani abu a gurinsa, ko wajen can Abuja wannan gidan na manyan fadojin nan, sai a ce je ka roƙa. Wani ƙarshen ta idan ya je sai ya ce ina so a ku taimaka mun ku bani gida, ina da wani gida an min cinikinsa naira miliyan 1 a unguwarmu, a taimaka a bani. To kaga alamun bai san wanda yake magana da shi ba,
Wane mutum bai san shi ba, bai san shi ba.
bai san shi ba ne. In ya je sai dinga, ko kuma in ya je sai ce a taimaka min kuɗin mota da zan goma gida, ko a ɗauko ni a jirgi, sai su sa a sai masa tiket, su ba shi wata 100,000 ya zo gida ita munna, saboda bai san waye ɗan gwatan ba, bai san waye buwan ba. Shi yasa da ya je sai yake roƙon tiket da 100,000 da za a bashi. Amma wanda isan shi in ya je ai ba sai ya ce ma a sai ma jirgin. Wanda isan da yake magana sai ya ce so nake kuɗin bani wani abu, wallahi ina so abubuwa sun abin nan wanda zan dinga siyan jirage ma. Yin sai su bashi saboda ya san su. To shi ma wanda ya fahimci Allah, ya san yarwar Allah, ya san yarwar manzon Allah, in ya je zai roƙi a haradar ba zai roƙi abu ƙarami ba. Duk wannan abubuwan ba komai ba ne, Allah sai ya baka, manzon Allah sai ya malama na su. Shine takadirin misali.
نعم،
Yawa, to Shehu Ibrahim ya san Allah, ya fahimtar da shi, wato ya san yadda Ubangiji yake yalo karimi ne, ya san yarwar manzon Allah. Shi yasa in zai roƙa sai ya roƙi manalan jasima, sai roƙi abu mai kauri. To kai ma za ka roƙi Allah, ka roƙi abu mai Allah ne, ba abin da babu a nan. Idan ka je gurin Allah ka ce Allah abincin da zan ci a yau ka bani, a'a, ka nemi abin da za ka ringa ciyar da mutum 1000 ma sai ya baka. Bijahi kabirun mai girma ne, kula ƙahu ya ce a haɗa ni da shi ko a bani shi ya Kabiru kabiran, alin kasance wasu kabiran mai girma.
كبيرا كبيرا.
Bijahi azimul jahi ya ce alfarmar mai girman alfarma, mai girman alƙadari shine Ahmadu Sayyidi mai gidana.
أحمد سيدي ومن هاجروا
Ya ce da wanda suka yi hijira ko kuma wanda suka gan shi nasiran suna mai taimakonsa, da alfarmarsu.
أو ما رآه نسيرا. عليه صلاة نعم، إذ يفض ختامها
Alaihi salatun, ya ce salati ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallama iz yafaddu hitamuwa, a yayin da ake buɗe wato rufin shi salatin, sabon salati wanda ba a taɓa buɗe shi ba, Allah kai wa manzon Allah wannan salatin.
تفوه لمن قد كان، نعم، تفوه لمن قد كان منك
Ya ce salatin da tafu da ya take haske ga dukkan wanda ya zamo ashiran dangi ne gare ka ya Rasulallah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.